Dawud alaihi salam. Wani kuma akan rayuwata daga azabubuwan da na sha ya haɗu da tarihi na da kan abubuwa na Annabi Adam, Annabi Dawud alaihi salam, saboda Allah ya hore mu waɗansu abubuwa haka, har kaman lokacin da na shiga wani abubuwa fi sabilillahi na gan shi, kuma ya mun maganganu da yawa, kuma abin da ya mun maganan nan sun zo sun wuce.
Bari dai mu zo kusan tambaya ta ƙarshe insha Allahu, mu koma kan maganar mafarkin Annabi Dauda nan da na yi wa mutane alƙawarin zan ma tambaya. Shin ba mu labari a taƙaice, menene ya faru ne?
A taƙaice, ranar 11 ga watan Oktoba na 1999, bayan an azabtar da ni, an dawo da ni inda ake kulle ni a ƙarƙashin ƙasa wani guri a nan Abuja. Sai na dawo, wani abin al'ajab ya faru. Inda nake ɗakin ƙanƙani ne, ƙanƙani sosai. Wurin da nake samun sallah ma a gaskiya akwai wuya, saboda suna azabtar da ni, sai su ɗauki bokiti su ɗauko fato-fato na kwata, sai a lallafta a lallafta, sai a famun ɗan kuri ƙanƙani inda zan iya takura ƙafata haka. To ko sallah da wuya, har aka ɗauke kafet na sallah na. To na zo akan kwana nake rakabuwa na tsaya. So bayan an dawo da ni da sarka a wuyana, a hannu da ƙafa, to sai wani abun al'ajabin da yake ya fi ƙarfin tunanina da hankalina, sai nake jin turare. To gurin ba fitila, kuma ƙarƙashin ƙasa ne, ko har tafin hannunka kasa haka ba za ka gani ba. To kuma wuya na a ɗaure, sarƙa a hannuna a ɗaure, an haɗa da wuya, ta hannun an haɗa da ƙafa. To ni haka suke ɗaure ni. An ce masu wai ina jingina abin gowa zan bata. To sai suka shiga azabtar da ni kamar haka. Ina haka ina jin kamar wani turare, sai na zaci bayan sun kai su azabtar da ni, an kawo wani mutum wannan ɗakin ne don ya cutar da ni. Ni haka na yi zato. Ina jin turare yana zuwa, sai hankali sai bacci ya tafi da ni. Ina tsaye akan kwana, a tsaye fa, ba wai baran ba gurin kwanta. Kawai Allah abin da ya nuna mu shine Annabi Dawud alaihi salam da takobi a hannunsa, amma cikin fushi. Sai ya ce, "Ka san ni?" Kafin na amsa sai ya ce, "Ni ne Annabi Dawud, ni ne baban Annabi Suleiman." Ya ce da ni, sai ya riƙe kunansa da takobi kamar zai yanke kaina cikin fushi. "Ina maka gargaɗi, kada ka taɓa yarda ka ji tsoro, kada ka ji tsoro, kada ka ji tsoro." Ya mun faɗa. Can sai ga mota ta taho, Peugeot station wagon irin ta zamanin da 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 can, da wani direba Balarabe da wata mata Balarabiya. Sai ta zo ta fito, sai ta durƙusa haka, bata durƙusa can duka ba dai, irin rabi da rabi nan, ta gaishe shi. Sai ce da ni, "Ka santa?" Nace, "Ban santa ba." Sai ce matarsa ce, daga yau ita ce mamata. Na gode mata, na gaishe ta, sai muka tsaya. Wallahi wani abin alajab din shine sai daga kai sama, Masjidul Aqsa gaba ɗayansa da ginannukan da ke gefensa duk gashi nan a sama, ya taso ya dawo Abuja, kuma ya rufe girman Aso Rock ɗin nan. To daga inda muke ga Abu da House a nan, ga Aso Rock, to amma ba za ka iya ganin dutsen ba. Sai ya ce da ni da ita mu bi shi mu je ɗakin Allah. To muna tafiya, daidai dab da za mu shiga ƙofan sai na farka. To kaga wannan na farka kenan ko? To amma sai kuma wannan turaren ina nan kuma har yanzu, amma yanzu ido na fa biyu, in taɓa jikina in tabbatar ai yanzu ba mafarki ni da turaren na yana nan. To sun azabtar da ni da safe akan cewa wane ne a cikin ma'aikatansu ya sa turare kuma ya zo nan ya ja mun fitina. To bayan kwana 4, shine on the 14th, 14 ga watan Oktoba 1999, aka ɗauke mu aka kai mu Lagos da sunan za a je a kashe. To amma shi ya gargaɗe ni ba wani abu, ba wani abun da zai faru. To ganin haka, in na zauna na kalli wannan jam'iyyar da na shiga, hankalin saƙon da nake gani a ciki yana da yawa. Kaga ita a ciki wannan tambarin na tauraron Annabi Daud shine na bayan abin da ke kansa shine kala irin ta sama, mulki daga sama zuwa ga Annabi Adam alaihi salam. To kuma ka duba a tsakiyar kuma cike ita girma ne irin na mejo a ciki. To ba ni na zaɓa ba, kuma ga mu a ciki, ga hoton mejo a cikin tauraron, ga kuma shuɗi a baya, kuma ga AA AA nan kuma a Christianity Ark of Apostle. Kuma ka duba shi a Musulunci, Allahu akbar, AA. In kuma ka duba shi a menene mulki, shine amana da adalci. To Allah ne ya yi wa kansa haka mu shiga haka, mu wanda muka tsara ma ba haka take ba.
Yawwa, to alhamdulillahi. Manjo Hamza Almustapha.
Ƙarshe, na san tun ma da Allah ya fito da kai daga wannan uƙuba da ka shiga, ka ci gaba da yawo ka zaga ƙasa, kai ba baƙon Najeriya ba ne da sauran sassa. Wannan ya nuna kwanan nan za a fara ganin ka kana ɗan zaga wasu sassa na ƙasar nan don ganawa da mutane kan wannan aiki na kamfen na wannan jam'iyya kenan. Wato ma'ana yanzu mutane, na san watakila wasu ne ma daga arewa maso gabas suka siya wannan fom ɗin. Za a ji ka watakila a arewa maso yamma, a can kudu maso yamma, kudu maso gabas, kudu maso kudu. Yawwa, to ƙarshe gaba ɗaya, menene albishirinka ga waɗanda suke kallon wannan hiran, ga 'yan Najeriya da suke marmarin su dinga jin kana magana?
Ga dukkan 'yan Najeriya, cikin girmamawa da martabawa, na ƙara godiya da fahimta da suke nunawa daga abin da muke yi fi sabilillahi. Kuma abin da muke mu ba muna yi ba ne don a ce ko mun iya ko wani nuna bajinta, ba mu da shi wannan. Mu matsayinmu na 'ya'ya ne 'yan ƙasa masu neman haɗin ƙasa, masu neman zaman lafiyar ƙasa, ci gaban ƙasa da haɗin kai da na zamantakewa na ƙasa. Wannan aƙidar ita ce muke da ita a jiya, ita muke ciki a yau, ba mu fasa ba. Wannan siyasar ma da muka shiga, dalili shine mun gano cewa akwai abubuwan da za mu iya na ba da gudunmawa na gyara. Don tsakani da Allah, an ka ɗora Najeriya a skeli, to akwai abin damuwa da yawa. To waɗannan abin damuwa wanda yake ya shafi tattalin arzikin ƙasa, mutuncin ƙasa, tsaron ƙasa da zamantakewar ƙasa da gurɓatar siyasar kanta ita da kanta, da kuma wani abu na shine na ƙyalewa matalaka ya je ya ji da kansa, da abubuwa na ƙwaya da ake turo wa Najeriya, da abin da ake na shigo da bindigogi nan ta zama kasuwar bindigogi, kuma mutane ake kashewa, wanda ake kashewa kuma talaka ne. Kaga mutane yau sun rasa, duk inda ka bi akwai hatsari, ka bi jirgin sama, ka jirgin ƙasa, jirgin ta ka bi ta mota, duka talaka kullum a fargaba muke. Bai kamata a ce Najeriya tana wannan halin ba. Ni na san in Allah ya bamu wannan amana, na yi imani daga ilimin da Allah ya bamu ƙarami na almajirai, lalle ni na san za a ga bambanci, kuma na yi imani za a ga gyara kuma fi sabilillahi. Ba kuma zan faɗi wannan tare da alfahari cewa maganar cewa in wani mutum ya samu mulki za ka ga suna cin amana su ɗau kuɗin ƙasa ko kuma ya almubazzaranci da kuɗin ƙasa. To mu babu wannan aƙidar mu. Shi yasa akwai abin da in har Allah ya bamu za mu furta kuma za mu sa hannu a takarda. Allah ne shaida, mutane su shaida.
Gaskiya Manjo Hamza Almustapha, na yi tuya na manta da albasa. Insha Allahu a 2023 shugaba Muhammadu Buhari ya gama mulki kenan. Na san watakila ka gan mu da shi a lokuta daban-daban da yake mulkin nan, ban dai sani ba. Me za ka ce akan shugaba Muhammadu Buhari?
Wato shi dai na san halayensa na da da shi na san shi da shi. To amma ka san kana kafa gwamnati, halayen duk wanda ka jawo ka haɗa su kuma kowa da nasa halin. Na san kowane minista yana rantsuwa, na san kuma duk wanda aka ba wata majalisa ko kuma wata ma'aikata daban, shi ma yana rantsuwar kare tasa. To lalle idan ka haɗa su gaba ɗaya, lalle lalle rashin sa'ar da ya shine ya samu waɗansu gurɓatattu ne sun cuce su, sun cuce shi, sun cuci kansu, sun cuci ƙasar. Wannan a zaune take, kowane ɗan Najeriya zai iya shaidan haka.
Wato dai shi ya ɗauko tafiya mai kyau, amma watakila wazirai ne ko sahabbai ne na aiki ba shi da su.
Wannan kowa ya riga ya sani, ko yaro ƙarami ya sani a Najeriya nan, don ba magana faɗan gaskiya ita ce gaskiya. Idan ka ɗora gwamnatin nan a skeli daga halayen mutane daga nasa, ko kuma a bi dokarsa, ko kuma a su bi amana da suka ɗauka na riƙe girman da aka ba wa kowannensu, za ka gani alamun cin amana a fili dalla-dalla a ƙasar nan, kowa ya sani. Wanda bayan ƙasa ba, har Turawa, har mutanen ƙasashen Afirka za ka ga suna misalai da irinsu a Najeriya nan. To wannan irin abu mu a wurinmu shine a lokacin da in mu ne fa, daga lokacin da komun kusanta ka da mutum, saboda maganar rantsuwa aka yi tsakani da Allah, a yi aiki tsakani da Allah, a canja ƙasar daidai da alƙawarukan da aka yi wa mutane kafin a samu mulkin. To mu a wurinmu duk wanda ya zo ya saba hakan, komun matsayinsa a ko'ina, to lalle ya san cewa ya bar wurin. In.
Ma ba a tuhume shi ba, in yayi wani abu daban ma ya dawo ya maiwa mutane ko ƙasa haƙƙinta.
Wato ƙyale mutane su dinga yin abubuwa ana jin kunyan su na jawo matsala.
Matsala babba, saboda rantsuwar da kai tsakaninka da Allah ne, kuma ka ce a wannan ya maka nauyi cewa tsakaninka da Allah da kai rantsuwar nan ga wane shi babba ne a cikin jam'iyyar, saboda haka ka gwammace shi ka tsorace shi akan ka ji tsoron wannan rantsuwar tsakaninka da Allah. Ni ban ga hakan ba. Shi yasa mutane da yawa ba su yi President Buhari adalci ba, suna nan kuma tare da shi har yanzu a gwamnatin, amma ka san sakayya ta Allah ce.
Manjo Hamza Almustapha, mun gode ƙwarai da gaske, sai in Allah ya yarda mu sake samun dama, tunda yanzu aka shiga waɗannan abubuwan za mu sake wata tattaunawar. Ga dai ra'ayoyin wasu. Maimuna Muhammad cewa ta yi, "Ya Rab, Allah ka ba mu wannan bawa naka shugabancin Najeriya." Anas Muhammad cewa ya yi, "Allah ya kawo mana ɗan takara, jama'a mu tashi tsaye mu yi wa wannan bawan Allah kamfen, lokaci ya yi na mu dawo hankalinmu." Badamasi Magaji cewa yayi, "Muna tare da kai mai gaskiya, don Allah ku taimaka ku buɗe mana group ɗin WhatsApp, kuma muna tare da kai sai ka shugabancin ƙasa ba." To kuma dai masu sauraron mu, kar a bar ku a baya wajen tura ra'ayinku a sashin comment ɗinmu. A wani ɓangaren kuma, jarumin fina-finan Nollywood Jim Iyke ya musulunta. Jarumin fina-finan Nollywood Jim Iyke ya musulunta. Fitaccen jarumin nan na masana'antar fina-finan kudancin Najeriya ta Nollywood, Jim Iyke, ya karɓi addinin Musulunci. Rahotanni sun ce jarumin ya karɓi Musulunci ne a ranar Laraba a Owerri, babban birnin jihar Imo, a gaban babban limamin jihar, Suleiman Yusuf Joku. Wani shafin ƙungiyar da ke yaɗa addinin a jihar mai suna Islamic Calling Family ya tabbatar da labarin a daren Laraba. Shafin dai ya wallafa cewa daga ƙarshe dai abokin babban limamin jihar Imo, James Ikechukwu Esomugha, wanda aka fi sani da Jim Iyke, jarumi a masana'antar Nollywood, ya karɓi kalmar shahada. Muna addu'ar Allah ya tabbatar da dugadugansa a Musulunci, in ji ƙungiyar. Domin ma dai muna ma wannan jarumi fatan alheri da fatan dacewa a bisa wannan addini da ya karɓa. Da wannan muka zo ƙarshen bidiyon mu na yau. Kar a manta, idan wannan shi zuwanka na farko, a danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a koda yaushe. Bayan an yi subscribe, a yi mana liking bidiyon nan. Mun gode.